العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa, muna mana gaisuwa ta addinin Musulunci da kuma nuna godiyanmu ga Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da hikimarsa da ni'ima da yake ma bayinsa ya ni'imta mu rayuwanmu ta zo yau, kuma muka samu dama a daidai wannan lokaci muka halarci wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu da ke cikin wannan gari na Damagaram a wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, a wannan marece na Laraba, 10 ga watan Ramadan, wata mai albarka, hijirar shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya dace da 20 daidai ga watan uku shekara 2024 lissahin haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wasalam. Kamar yadda muka saba a marecen wannan wata mai albarka, kowane marecen wannan wata za mu muna tafsirin Alƙur'ani daga ƙarfe 4:30 zuwa abin da ya kai 5:30, shidda saura. To yau ma gashi in Allah ya yarda za mu tashi daga inda muka kwana jiya. Muna cikin Suratul Qaf, mun kwana a aya ta 18. Yau za mu tashi a aya ta 19, inda Allah Subhanahu wa ta'ala ke cewa ja'at sakaratul maut bil haqq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاءت سكرة الموت بالحق. ذلك ما كنت منه تحيد.
Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa ja'at sakaratul maut bil haqq. Magagin mutuwa yana zuwa da gaskiya. Mutuwa tana da wani magagi, tana da wani, wato me za a kira shi? Eh? Ɗaci wanda zai girgiza duk wani da zai mutu sai ya shiga wannan halin. Kuma yana zuwa ne bil haqq, da gaske. Sai a ce ma wanda a nan duniya yake gudun mutuwa, a ce zalika ma kunta minhu tahid. Wannan shine abin da ka kasance kana gudu daga gare shi, baka san shi, to shi kamar yadda Allah ke cewa qul innal mauta allazi tafirruna minhu
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم.
summa
ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ka gaya musu mutuwa da kuke gudu, mutuwa mai haɗuwa da kuci, dole ne sai an karɓi rayuwar kowa an mayar da shi zuwa ga Allah masanin ɓoye da abin da ke bayyane. Sannan Allah zai baka labari na ilimi da sakamakon abin da ka aikata ɗaya bayan ɗaya. Allah samu dace.
Don haka nan ‘yan uwa, mutuwa tana da ɗaci. Mutuwa fa ba wasa ba ce. Duk abin da ka sani mutuwa ta hishi. Don haka nan kuma mutuwa tana da ban tsoro, saboda annabawan Allah ma suna ɗanɗanar ɗacin tabare wani wanda bai kai ba annabi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk duniya Allah bai yi wanda ya kai annabi girma ko daraja ba, kuma ba zai yi ba. Amma sanda jinya ta zo ma annabi a rishin lahiyar shi ta rasuwa, yasa aka kawo mishi ruwa, yake tsoma hannun shi yana shafa fuskar shi, yana la ilaha illallah, inna lil mauti la sakharat. Yace babu abin bauta da cancanta sai Allah, lalle mutuwa tana da ɗaci, tana da magagi. To idan har annabi zai ambaci cewa mutuwa tana da magagi, tsakaninka da Allah, waye a duniyan nan yake so, yake tunanin shi zai mutu bai ji ɗacin mutuwa ba? Babu shi. Duk abin da ka sani mai wahala, mutuwa ta shi wahala. Kuma wani abu babu wanda ba zai yi mutu ba a cikin mutane, ko maza ko mata ko yaro ko babba, gaba ɗaya. Amma kuma mutane madadin su yi amfani da damar da suke da ita a yau, mu gyara, mu rage ma kanmu raɗaɗi da musibu na mutuwa, ina, shaidan ya hana. Bayan mutuwa akwai abin da ke biyo baya na azabar kabari. Kafin azabar kabari akwai abin da ke biyo baya. Duk wanda aka sa kabari, sai kabari ya matse shi. Shin matsa ɗaya zai yi, biyu zai yi? In ya matse ka ɗin, awa nawa zai yi ya buɗe? A'a, wata zai yi, sati zai yi, shekara zai yi, ba wanda ya sani. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sanda aka binne Sa'ad bin Mu'az, sayyidul ansar, radiyallahu anhu. Shi wannan bawan Allah, duk wani dalilai da suke gwada ɗan aljanna ne sun tabbata. Ba sai mun ka tarihin shi ba don kan mu ci lokaci. Amma an ɗauke shi za a je a mishi jana'iza. Manzon Allah yana gaugawa, bayan yana sauri kuma aka ga ya tafiya da gehen kafarsa kaman yana tsatsegu haka, yana caccaka kafa. An je an dawo, sahabbai suka tambaya me ya sanya yake wannan tsatsegu din. Yace abin da yasa yawan mala'ikun da suka zo suturan ne suka yi yawa, shi yasa ake dan kakkaucewa kada ya taka su. Sannan akwai wani mala'ika tun da Allah ya halicce shi bai taɓa shigowa duniya ba sai a wannan rasuwar, kuma Allah ba shi dama ya zo. Kuma a al'arshin Allah sai da aka san mutuwar Ma'azu, Sa'ad ibn Ma'az, sai da aka san cewa ya rasu, domin al'arshin aka ji ya motsa. Mala'iku suka ce me ke faruwa? Aka ce ai wani bawan Allah ne sunan shi Sa'ad ibn Ma'az, sahabin manzon Allah rasu. Kuma manzon Allah ya zo da mala'iku suka mishi sallah, suka sa shi kabari, amma sai da kabari ya matse shi. Manzon Allah ke cewa idan da wani dan darajar shi zai sa ƙasa ba ta matse shi ba, to da Mu'az ne. To amma Mu'az ma ta matse shi, amma so ɗaya ta matse shi Allah mata tsawa. To ni da kaiwa ba mu da wannan masaniya, ba mu kai kuma darajar shi ba. Balma idan da za a lissafa lahiyakan musu suka hi fitawa hili game da ayyukanmu na kyakkyawa a wannan zamani da muke ciki. Kuma gashi abin yana gabanmu yana zuwa. Wasu mutane ake ba da labarin su cikin Banu Isra'ila, bayan Allah ne masu tsananin tsoron Allah, ko da yaushe tunaninsu ya ne za a haɗu da Allah lahiya. Tare da haka ran nan sai suka ce kai, saboda mu ƙara ilimi na yaƙini, mu roƙi Allah ya tada mana wani mutum da ya mutu.
Ya mana cikakken bayani akan mutuwa, domin yanzu labari muke ji, a samu wanda ya gani na yaƙini ya gaya mana. Suna wucewa a daidai wani kabari sai suka yi addu'a. Kurum sun je suna huta, sai suka kabarin yana wani kabari daga cikin kabarin yana barkewa. Kan ajima ga mutum ya huto ya zaure. Sai da ya tsinka sai tun karo wurinsu. Nan goshin shi akwai alamun sallah. Wato mutumin a wanda suke cikin kabarran, a wanda suke kwance a kabarran, sai da Allah ya zaɓi mai tsananin tsoron Allah, waliyin Allah, bawan Allah, sannan aka tado shi. Da ya zo yake ce ma wannan mutane, shin kiyama ce ta tashi? Aka ce a'a, ba kiyama ba ce ta tashi. Mu ne mun roƙi Allah ne ya tada matacce dan ya mana bayani akan mutuwa. Ya ce ka, amma ban ji daɗin abin da kuka muni ba. Me yasa kuka yi haka? Mutuwan nan gaskiya ce. Dan me za ku ma yi roƙo sai an tado wani ya ba ku labari bayan Allah ya ba ku labari? Ya ce to yanzu ni babbar damuwa ta shine yau shekara ta 100 da mutuwa, yau nake cika 100. Amma har yanzu ina jin zahin mutuwa, kuma gashi kun sake sawa an raya ni, sai na sake ɗanɗana wancan musibai. Shine kawai larura ta ni. Yanzu he mutuwa ta sake zawa irin yadda na je magagin mutuwa, kuma he na sake haɗuwa da shi. Wallahi ban ji daɗin abin da kuma nan. Da Allah, idan irin waɗannan zakakuran bayin Allah mutuwa tana zau musu a haka, yaya? Wallahi innal mauta sakharat wa ja'at sakaratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu tahid. Sai Allah ke cewa
ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
Wa nufikha fi sur, bayan an mutu an kwanta a kabari tsawon iya yadda Allah ya ga damar ka kwanta, wani shekaru dubinnai, wani ɗaruruwa. Zaman da duk wanda za ka yi a kabari ya zarci zaman da kai a duniya tun daga aihuwarka har mutuwarka. Ba wai ana zancen zaman da kai a kujerar mulki, ko zaman da kai a kujerar dukiya, ko zaman da kai a kujerar ilimi, ko zaman da kai a kujerar aiki ba, ba fi ba. Daga ranar da aka aihe ka zuwa ranar da za ka mutu, idan aka damfara ka cikin kabari, wallahi sai ka linka irin waɗannan shekarun a kabari. Haka ne ko ba haka ba ne? Ku tuna mutumin da ya fara mutuwa a wannan gari na Damagaram. Yanzu dan Allah, da zaman da ya a Damagaran sanda ya gina ta, da kuma zaman shi na kabari, wanne kwanakin suka yi yawa? Na kabari sun yi yawa. To kar ku manta kabarin nan fa, in kaga ka ganka da guziri, kai ka je da shi. Guzirin tsoron Allah shine guzirin kabari. In kaga ka samu abokin hira, sai in kayi aikin kirki, aikinka na kirki shi zai je maka hira. Aikinka na banza sai dai je tada maka na hankali. Idan kai ta saban Allah, zai raka tar da ka kabari ya tada ma hankali. Kuma ga yunwa, ga kishirwa a cikin kabarin. Idan baka je da abin da za a baka ruwa ko shinhuda ba, bal ma kabarin naka ana an buɗe ƙofa daga kabarin, in kai mai saban Allah ne, kafiri, fasiki, mujrimi, za a buɗe ƙofa tun daga jahannama tana shigowa kabarin. Hayaki da zahin jahannama da musibata da warin yana isko ka kabarinka. Sannan ga wahala, ga talauci, ga yunwa. Haka kuma bawan Allah an buɗe, an kama huɗa daga aljanna, an buɗe mai ƙofa daga aljanna tana kawo mishi ƙanshi da ni'ima da sanyi da albarka aljanna. Shi yasa ma'abuta kabarin ma ba iri ɗaya ba ne, wani cikin daɗi, wani cikin wahala. Allah ka tsare mu da azabar kabari. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana addu'a: ista'izu billahi min azabil qabr, ista'izu billahi min azabil qabr. Manzon Allah ce ku roki Allah ya tsare ku daga azabar kabari. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk sallar da zai yi a tahiyya, ba zai ce assalamu alaikum ba, sai ya ce ya yi addu'a, ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. Waɗannan abuwabe guda huɗu sai ya roki Allah ya bashi tsaro daga gare su. Haka nan Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana ana azaba a kabari, akwai wanda kabarinsu yake wuta take ci, kuma su take ci a cikin kabarin. Har ma manzon Allah ya faɗi kaɗan daga ayyukan da take sa amma mutum azaba a kabari. Wasu daga ciki yake cewa mutum annamimi mai yawo da haɗa rigima, to wallahi tallahi wannan aikin yana jayo a maka azabar kabari. Zaman ka na duniya za a maka azabar kabari. Haka mutumin da yake wasa da bawali baya bari ya tsaya, yana yawan zuba yana taɓa shi, baka damu ba, yana jayo azabar kabari. Haka mazinaci, zina tana jayo azabar kabari. Haka bashi yana jayo azabar kabari, da dai wasu ababe, Allah tsare mu. To bayan an yi zaman kabari an kare, kuma za a yi busa a cikin ƙaho ta tashi. Kuma idan ka aka tashi sai a tsaya a gaban Allah a hilin kiyama, ana jiran sakamakon Allah. Allah ya hukunci, wane ya cancanta ya je aljanna, wane ya cancanta ya je wuta. To a nan ne za a yi hukunci. To wannan tsayuwa da za a yi kafin a yi hukunci tana kai tsayuwar shekaru 50,000. Ta hi kwanakinka na duniya, ta hi kwanaki in an gama su da kwanakin da ka aka yi a kabarinka da wanda kai a duniya duka ta hi su. Tsayuwar da za ka yi kana jira, shin ɗan wuta ne kai ko ɗan aljanna ne? Sai dai bayan Allah yakan sauƙaƙa musu, mumine akan sauƙaƙa musu yinin su gan shi ba shi da tsawo. Amma kafiri shi kan wannan wunin yawmin asir, wuni ne mai tsananin gaske. To aka yi wannan busai, sai Allah ke cewa zalika yawmul wa'id, zalika yawmul wa'id. Yau shine ranar da aka alƙawalanta. Wani alƙawali aka muku? Ranar da aka yi alƙawalin azabtar da kafirai, to wannan ranar ce. Idan da a duniya kafiri yana jin wahala, to wannan wahalar ta duniya kamar yana cikin aljanna ne. Wannan azabar da kafiri yake ji ta duniya, ta talauci ko rashin lafiya ko wahalhalun rayuwa, a je nan a nemo, a je nan, yana ganin wahala ne ko? To idan an kwatanta su da wahalar gobe kiyama, wannan ta duniya kamar an kai shi aljanna ne. Dan sai ya roƙi ma a maido shi ta duniya, a ce a'a. Da haka rana ce ta wa'id, narkon azabar da za a yi ma 'yan wuta a ran nan ne za su haɗu da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsoron wannan rana, yana tsoratar da mu wannan rana, saboda ya tabbata a cikin hadisi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala: kaifa an'amu wa sahibul qarni qad wannan altaqama alqarn. Ta ƙaƙa zan sake a duniya in ji daɗi har in hole in raka jin na saki? Manzo Allah ce alhalin mala'ikan da aka ba ƙaho na busa tashin ƙiyama, ƙahon da za a busa a hallaka, an ba shi ƙahon, ya ɗora ƙahon a bakin shi, yana sauraron umarni daga Allah ce mushi ya busa, sai ya busa. Duk sanda aka ce ya busa, kawai jira yake. To kaka za a yi in ji daɗi bayan haka ta abku? Hankalin sahabbai ya tashi. Kaifa na ƙulu, suka ce yaya za mu ce ya Rasulallah? Ƙala ya ce ƙulu, ku ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu, madalla da abun dogara shine Allah. Haka za ku ci. Dan haka nan Allah yake cewa
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
To yanzu an yi busa an taso, waja'at kullu nafsin, kowace rai, duk wani rai, rai ana bashi lamirin mata, sai aka ce waja'at, ana nihin kowa na maza da na mata. Kowane rai zai zo ma'aha, tare da ita ran, tare da wannan mai ran, sa'iqun, akwai mai kora su, wa shahidun, akwai mai shaidunsu. Ai sa'iqun yasuquha ila Allah, akwai mai kora su da zai kora su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa shahidun, da akwai mai shaidu, Ya shahadu alaiha, wanda zai ba da shaidu akan ran, akan abin da ran yayi, bima amilat, kan da abin da ta aikata. Da haka za a zo da as-sa'iqu, shine al-maliku, wani mala'ika, wa shahid, da kuma wani mala'ika shi ma yana shaidu akan aikin wannan bawan, ga kuma wanda ya koro bawan zuwa gaban Ubangiji. Yadda gardi yake kora ɗan gidan kaso zuwa justice, haka mala'ika da ka taso zai sa ka gaba da takardun aikinka ya kai ka gaban Allah don a ma shari'a. Ina masu cewa su suna da right, sai abin da suke so za su yi? To ga wurin nan za ku ga ranar da right ba ta da amfani. Ina masu kare haƙƙin ɗan adam? Ina wanda aka ba su kuɗi suka ɗaure ma ƙarya gindi? To wannan ranar tana zuwa, ku yi shiri. Za a kora ka zuwa ga mashara'anta ta Ubangiji, kuma ga littafin da aka rubuta duk abin da kai, ba abin da ya bace. Me zai faru a karmakalla?
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Laƙad, sai a ce haƙiƙa tabbas, kun tafi gaflatin min hala, ka kasance marabkani daga wannan rana ta kiyama, baka gamsu da ita ba, ka shagala a duniya, baka ma fahimci ba za a yi kiyama, bal ma gani kake ƙarya ce, baka gaskanta ba. In ma ka ce ka yarda, da baki ne dan a zamna lahiya ka ji daɗin yin aikinka. To a yau fa kashafna an ka gida ka. A yau duk wani abin da ya lulluɓe ma ganinka, ya hana ma fahimtar menene azabar Allah, menene ni'imar Allah, to an yaye maka wannan shamakin. Fa basaruka yawma hadid, ganinka yau mai gani ne, mai ƙarfi ne yau ganinka, kana ganin komai. Ga wuta can kana ganinta, ga aljanna can kana ganinta, ga mala'iku kana ganinta, ga irin azabar da aka alƙawari kana ganinta, ga ni'imar da aka ma bayan Allah alƙawari ana ganinta. Li'anna kulli ahadin yawmal qiyama, domin kowane mutum ranar kiyama ya kuna mubsiran, wannan mustabsiran, zai zaman to wayayye ne, wartsakakke ne, mai gani ne. Hatta kafiru, har kafiri wanda ya zama kafiri fi duniya, a duniya, ya kuni yawmal qiyamati alal istiqama, ranar tashin kiyama zai zama to yana tsaye akan gaskiya ran nan. Dan ran nan rana ce ta gaskiya, ba ranar ƙarya bace. Yawmul haqqu ce, ranar gaskiya ce, ba ƙarya a ranar. Lakin sai dai la yanfa'uhum zalika, wannan tsayawar kafirai da suka yi akan gaskiya ba za ta amfane su ba. Shi yasa Allah ya ce asmi bihim wa absir.
أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا.
Lakin zalim
لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Asmi bihim wa absir, babu wanda ya kai su ji, babu wanda ya kai su gani. Yawma ya'tuna, na ranar za su zo mana kiyama. Sun yi kowa gani, sun yi kowa ji. A nan su suka yi kowa makabcewa ko to a can sun yi kowa ji da gani. Shi ya sanya a hilin kiyama Allah ce walau tara idil mujrimun nakisu ru'usihim inda rabbihim, inda za a gwada maka kangararru sun kankantar da kansu, sun wulaƙanta a gaban Allah, suna wulakantattu, kaskantattu, ana taka su. Rabbana, suna cewa
ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
inna Suna yi rabbana, ya Ubangijinmu, absarna, mun ga gaskiya, wa sami'ina, mun ji, mun ji, mun gani, farji ina na amal salihan, a maida mu duniya mu abin kirki, inna muqinuna, lalle mu a yau masu yaƙini ne, muna da tabbas, mun ga kat. Allah, a maida mu mu gyara. Allah ce ina, ai na nemi ku gyara tun a duniya kafin haka ta zo, ku gyara ba, don haka yau ba damar komawa a gyara. Duk ɗan adam dama ɗaya tak ake bashi. Wannan rayuwa kowa ɗaya ce ke biyu, ko ka yi ta cikin alheri ka taimaki kanka, ko ka yi ta sharri a cikinta ka cuci kanka, ka cuci bayan Allah. Dan shi tsiyar sharri in kana yin shi ba wai kai kaɗai zai shafa ba, sai ya shafi jama'a. Saboda haka ya ku bayan Allah, ya ku al'umma da muke raye a yau, Mu ji tsoron Allah. Wallahi mutuna wannan zantuttukan da kuke gani, billahi allazi ba irin zancen BBC ba ne. Zance ne na tabbas wanda sai ka tarda, sai na tarda, sai mun tarda. Mu yi tanadi, mu yi shiri, mu daina wasa da Allah, mu daina wasa da addinin Allah, mu daina jin daɗin saɓan Allah, mu daina jin daɗin ƙarya da munafici da ha'inci, mu daina biya duniya da abin da ke cikinta, ɗan abin da za a bamu, wanda duk abin da ka san za a baka ba zai wuce abin da Allah ya rubuta a rabanka ba. Duk yadda ka kai da ƙarya da fadanci, wanda kake ma fadancin bai isa ba ya baka abin da bai rigai ba Allah daman ya rubuta ma. Wallahi daman haƙƙinka ne, rabanka ne, sai an baka. Kuma ranar da abin zai zo hannunka, kuma daman ranar ne ƙa'idar da Allah ya sa zai zo hannunka. Wallahi ƙarya kake, Allah ya sa sai baɗi za ka samu, bana dan kama wani biyayya ka samu abin bana, wallahi baka isa ba. Allah ya yi alƙawalin miliyan 1 za ka samu, dan ka zo ka yi ta bambaɗanci, ka haɗa kai da suwa da suwa ne, wai miliyan 1000 ta zo, wallahi ƙarya kake, miliyan 1 da za ta zo. Bambancinta da in ka bi Allah, in miliyan 1n nan ce daman ita ce za ta zo, in ka saba ma Allah ita ce za ta zo. Sai dai bambanci shine in ka bi Allah za ta zo da albarka, sai ga miliyan 1n ta biya bukatun miliyan 50 ko 100. Idan ka ta zo a saban Allah, sai Allah ya tsine mata albarka, mai jika 20 lahiyayyu ya hika mora kuɗin shi. Ba abin da Allah bai iya ba. Kuma wannan abin Allah ya mana shi a aikace a miyagun mutane da suka yi zalunci a ayyukansu. Za ga wani mutumin ya saci miliyan 100 a wata uku, huɗu. Akwai mutumin da a ƙasar nan duk wata sai ya danne kan miliyan 100 ta fice. Haka ne? Yaro ɗan ƙarami sai ya taushe kan miliyan 100. Kuma wallahi tallahi duk ya ƙare riga ɗaya zai sa. Domin in ya sa wannan rigar ya kawo ta ya ƙara, ya kawo ta irin ta ya ƙara, ya kawo ta irin ta ya ƙara, da ya wuce mahaukaci. Ɗaya zai sa, kuma alaramma ma bai taushe miliyan 100 nan ba, shi ma ɗaya ke sawa. Kuma iya abin da za ka ci iya wunin yau dai in ka ci, in wanda talaka in ya ci, naka mai tsada nashi mai arha, duka in wunin ya ƙare ya ƙare. Kai da shi dukan ku kun je kashi. Dukan ku, da wanda ya ci mai tsada da wanda ya ci mai arha, wala duka kun je kashi. Bayan awa 24 kowa ya je salga, sai ya je masai, sai ya tsugunna akan shadda. Da wanda ya sha suwan wata faro, ya sha wane ne, diyalo yake ko menene, duk irin ruwan da ka sha, billahi ladi, da wanda ya sha ruwan tarki, dukkanin ku sai kun je fitsari. Kuma in za ku mutu, kuma duk wanda ya shekara 70 cikin ku tsoho ne, bai isa ba dan kana jin daɗi a ce wannan yaro ne, ƙarya ne, tsoho ne. Kuma abin da ka tara ma kanka na lahi yana nan, wannan kuma da bai ci ba bai sha ba, shi ba a rubuta mishi lahi ba, sai ka raka marmarin daman kai ka rasa shi ya samu. Yau ba nan duniya ba kuna watanda da kayan mutane ba, kuna ha'inci, kun haɗa kai da 'yan duniya, kun haɗa kai da matsiyata, ana ta ɓoye abubuwa. Wallahi tallahi ku bari ku ci gaba da ɓoyewa. Za a je gaban Allah an koro ku, ga mala'ika ya koro ku, ga littafin wannan bincike da aka kafa a nan duniya na ƙarya, shi an gama binciken gaban mala'ika aka yi. Ya yi kwabar ɗin bidiyo ɗin abin, ya ɗauki hoto, ya kuma kuna yin kwabar na bidiyo kuna ajiyewa, bare Allah. An ɗauki hotonka da irin rigarka da sanda kake da abin. Akwai security isassu wanda sun yi ƙarhin ƙananan security, shi ma security ɗin na duniya akwai security a kan shi. Sai an je lahira gobe me zai faru aka ramaka Allah?
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Kawai ana zuwa gaban Allah, ƙala qarinuhu, mala'ikan da aka haɗa ka da shi yake rubuta abin da kake yi, yake rubuta abin da kake faɗa, yake ɗaukan hotonka duk inda ka je, duk inda ka ce, maganar da kai, aikin da kai, sai ya kawo wannan takardun a ciki dosiyanka. Ƙala qarinuhu, sai wannan abokin zama nashi wanda aka haɗa su a nan duniya sai ce hadha ma ladayya atid, wannan shine irin aikin wannan bawan Allah da aka yi a gabana.
Wanda ya aikata a gabana gashi, babu ragi babu ƙari. Sai ya miƙa, a buɗa a karanta. Kafiri sai ce gaskiya shi wannan mai ba da shaida shi bai san shi ba a duniya, yanzu bai taɓa ganin shi ba, yanzu kawai gashi ya zo ya kawo wasu takardu, shi tsakanin shi da Allah, in tunda an ce nan dai adalci ake yi, a ba shi dama. Ka san ɗan demokuraɗiyya a lahira ma sai an yi kama kama da shi ba. Billahi ladhi, ɗan demokuraɗiyya a lahira ma sai an yi kama kama da shi. Shi yanzu tunda dai shi ma ɗan adam ne, a ba shi dama ya kare kanshi. Ba ka yarda da wannan bai ce ni san ban gan shi ba. Ya ce to me kake nema? Ce shaidu nike nema, a bani dama in ka shaida. Shi tsammani yake irin na duniya ne, a ce je ka bayan sati biyu ka da. Allah ce to shikenan, shaidu akwai su. Sai Allah ce to kai mala'ika, ka ce da hannun shi iya abin da hannu ya taɓa ko ya karɓa ko ya miƙa, ware na hannu nawa ne, so nawa aka yi, a wace rana ne, a wane wata ne, a wane minti ne, a wane segwandi ne, a daidai ina ne, kawo su. Sai a kasa ya ce kuda kaza ne. Iya na hannu kenan? Ya ce eh. To ware na ƙafafuwa, ita kuma inda ta je, ita ma sai a kawo nata. To ware na harshe, shi kuma me ya ce? Shi ma sai a ware nashi, ranar kaza ga watan kaza, da kai da wane kace kaza, gashi wannan ma kaza, gashi wannan ma gashi, ga ka ga wannan. Duk aka ware sai ce duk bai yarda ba. Sai Allah ya ce to ku gaban jikin, sai Allah ce gaba ɗaya ku yi magana gaba ɗaya, da ƙafahuwa da hannuwa da fatar jiki, halshe, farjinka, al'aurarka da kai zina, ya riƙa cewa so kaza wance a wuri kaza, ranar kaza ga watan kaza ka kira ta a wuri kaza, ɗakinka na wuri kaza, hotel kaza, a ƙasa kaza, ba ka je hotel ba, wance ta gari kaza, wata kafira kaza kaza kaza. Duk luwaɗin da kai mi da kai, shi sai ya faɗa, hannu ya faɗi nashi. Sai ka ji kafiri na ce ma, yana wai kuma gardama, yana ce ma ganga jiki, lima shahidtum alaina.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا.
Yake zai ce lima shahidtum alaina, dan me kuke ba irin wannan muguwar shaida ga kanmu, madadin mu dukkaninmu abin zai shahe mu ne. Yo mu da muke so ku ɓoye, ya ɗauka irin duniya ne za a yi cuwa-cuwa, a yi ta murɗi, ana gardama ya tsira. Sai su ce a'a, antaqana Allahu alladhi antaqa kull
أنطقنا الله الذي أنطق علينا.
Antaqa kulla shay'in.
أنطق كل شيء.
Allan
خلقكم أول مرة.
Allahn da yake ba da izini a kowa ya magana, shi ya ba mu izini mu magana. Da haka dole ne ƙawa ta faɗi inda ta ji, ido ya faɗi abin da ya gani, kunne ya faɗi abin da ya ji, sai a ce to ga shaida. Kana da wata shaidai? A ƙara maka wata shaidai? Ya ce eh. Sai a ce to ƙasar da ka zamna ta ba da shaida, sai ta kawo hoton bidiyo a ƙaton kiran, sai a sa ga kanan kana yin abin, a ce waye wancan.
يومئذ تحدث أخبارها.
Ran nan ne ƙasa za ta ba su da labarin abin da aka yi a kanta, ta to gashi. A ce ka ganka can, eh, ka ganka can, eh, can ma ƙarya ce, can wane ne, can wa, can wa, can wa, can wa. Wannan shine yawma tubla sara'ir. Ka san duk wanda suka yi haka dai da Allah ya bai tsira ba ko? Qala qarinuhu hadha ma ladayya atid. Sai Allah ya ce
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
Sai Allah ya ce to alqiya fi jahannama, ku jefa mini cikin jahannama, ku yi majaujawa da kafirai a cikin jahannama. Suwa? Kulla kafarin, dukkanin wani kafiri da ya ma Allah kafirci, gaba ɗayan kafiri, ya Allah ce a jefa mini shi jahannama. Jabbarin kulle wannan kafarin anid, wani kafiri mai yawan kafirci, anidun mai yawan tsaurin kai game da dokar Allah. An gane ko? To a jefa shi jahannama. Yanzu bana buƙatar ganin shi a nan. Kasirul kufuri, mai yawan kafirci, wata kazibi bil haqqi, mai yawan mai ƙaryata gaskiya, anidun mu'anidun lil haqqi, mai yin tsaurin kai ga gaskiya.
Mu'aridun lahu bil batili ma'a ilmihi bidhalika, wanda zai yi jayayya da gaskiya bayan yana da ilimin wannan abin gaskiya ce, shi kuma ya zo ya riƙe ƙarya, ya ce sai ya yi amfani da wannan ƙaryar ya rusa gaskiya. Wa yujadil ladina kafaru bil batil liyudhidu bil haqq. Daman kafirai sukan zuwa da ƙarya su yi ta jayayya da gaskiya da nihin he sun rusa gaskiya. Irin abubuwan da a zahiran yau, a zahiri yau ke faruwa. Allah tsare mu. Sai Allah ke cewa
مناع للخير معتد مريب.
Manna'il lil khairi, mai yawan mai tsananin hani da alkhairi. Duk wani alkhairi ko mun karanta shi yana hana shi, bare babba. To in ko mutum ya zamanto manna'il lil khairi ne, kaga ba zai bari ba ai sallah, kaga ba zai bari ba ai tauhidi, domin tauhidi shine mafi girman alheri. Haka ne? Dole ne ya ga koda da ƙarhin tuwo, koda da kashkisa, koda da kai ku kaso, dihe kun zama mushrikai. Shi yasa za a raka cewa a kawo dokoki da ƙasa da ƙasa. Su Turawa sun kawo yaransu a cikin Afirka, ku zama shugabanni. Su kuma yaran sun zama shugabanni. An da 'yan sanda da aka ɗauke su na ƙasa don su kare al'umma, yanzu suna kare ra'ayin Turawa ne. Idan Tura suka zo da wata doka, za a kira shugabanni a ci to ga abin da muke so al'umma ku ta raƙa yi ha a ɗabi'a. Wannan abin muna so ku sanya shi, in ma a da a al'adunku da addininku haramun ne, yanzu ku rubuta ku ce halak ne. Ku kuma 'yan dufutoci, 'yan majalisa, ku je ku yi wannan, ku daman ku ke yin doka, ku ne arbabu min dunillah, ku tafi ku ce mun maida shi halak daga yau. Sai ka ji aka ce to yanzu saboda ƙa'ida ta ƙasa da ƙasa an sanya ma wannan dokoki na duniya na kare haƙƙin ɗan adam, an ba da izinin kowa ya yi abin da ya ga dama, shi ɗan adam ne. Mu kuma a wanda matsayinmu na 'yan majalisa da aka zaɓe mu, kuma mun yi alƙawalin za mu kare kundin tsarin mulkin ƙasa, kuma za mu yi aiki da shi, kuma kundin aiki wannan dokokin duniya na ƙasa da ƙasa ya yarda cewa duk inda ake demokuraɗiyya sai an ba mata da yara da masu auren jinsi 'yancin su. Dole ne, ka'idar demokuraɗiyya ce, ba mu hana mai addini bai addinin shi, su ma ba za a hana su ba, an ba da dama. Kenan kaga a hankalce na so ce luwaɗi halaka ne. Mugu kakari. Sai Allah ce to alqiya fi jahannama, duk irin waɗannan ku jefa musu jahannama. Wallahi dai in ya tuba. Ka zo ka riƙa yin doka kana haramta halak, kana halatta haram. Me haramta halak? Kana cewa yarinya in bata kai shekara 18 ba, in aka mata aure an yi haramun. Ubanka ne ce haramun ne? Ka hudda ɗan iska mara mutunci. Allah ya ce abin halak ne, manzon Allah ya ce halak ne, kai ka zo kawai zindiki zai keke katan banza katan wayi, wai ka ce haramun ne. Ya saba ma dokokin ƙasa da ƙasa. Ƙasa da ƙasa su suka halicce ka? Ƙasa da ƙasa su suke ciyar da kai? Ƙasa da ƙasa take ba mu ci da sha? Ƙasa da ƙasar da kake ciya, ƙasa da ƙasa, ƙasa da ƙasa nawa ne ba sa wannan abin? Kawai ka ce ya saba ma wato Western power, ai ba wasu ƙasa da ƙasa ba ne. Ka gane wajejen abin da ya yi, Turai ta gabas ba su cikin wannan iskancin, Asiya ba ta cikin wannan iskancin, wajejen yankin Caribbean ba su cikin wannan iskancin. Kawai tarayyar Turai da Amurka, waɗannan ƙasashe 29 ko 30, su kaɗai ne Yahudawa ne kawai da Nasara, su kaɗai ne suka sa wannan abin a gaban suwa. Iskancin su ne suka saba yi tun zamanin annabawansu, shine su sun zama kafirai. Waddu law takfiruna kama kafaru fatakununa sawa'a.
تكونون سواء.
Kawai suna da burin ku kafirta kamar yadda su suka zama kafirai, ko da ƙarfi he sun maida ku kafirai. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yardukum.
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
Sannan yake cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara.
اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
To duk wannan ayoyin suna nuna maka waɗannan mutanen duk su suka kawo wannan matsalai. Babu wata ƙasa da ƙasa, wallahi ƙarya ne.
Su ne duniya. In ka ji sun ce duniya ta amince da kaza, su ne, dan ku su ɗauke ku ba duniya. In kai sun ce kaza, su ne. Kuma sannan duk wani abu su ka muku ƙwaya, su ka muku bindiga, su haddasa muku yaƙi, su hana muku arziki, su hana muku zaman lafiya, su hana muku kyakkyawar rayuwa, kuma su hana muku addini. Wai waɗannan mutanen an ce su tashi, wai har wai daga cikin ɗan Nijar, wai har kashi wani ya cewa wai bai kamata ba. To bai kamata ba tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah ka faɗi alherinsu. Na ji wani na magana, wai ai da waɗannan yanzu Amerika in muka duba ai mutane suna aiki ƙarƙashinsu, to yanzu in suka tahi kaga wannan sun rasa aikin yi. Dan Allah, dan Allah, mutum ɗan adam mai hankali, wannan hujja ce? Waɗannan mutanen shekarunsu 10 yanzu a Nijar. To kafin shekaru 10, waɗannan da suke musu aiki suna cin abinci ƙarƙashinsu, da kuma a wurin ma suke cin abinci? Eh? Ai an yi lokacin da ba sa nan. To ina ake cin abinci da? Ko ba a ci? To yanzu idan Amerika ta tahi, kai yanzu a tunaninka sai a rasa abinci, saboda kai a wurinka babu Allah? Allah ba zai iya ciyar da bayin shi ba? Wa huwa yud'imu wa la yut'am, alhali shi yake ciyarwa ba ma a ciyar da shi. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Amma kai har yanzu ba ka gamsu ba. Kuma sannan mu ɗauka ma in sun tahi waɗannan za su rasa aikin yi. Masu yin aiki a ƙalƙashin su su ne kaso mafi rinjaye akan 'yan Nijar, ko sauran 'yan Nijar da ba sa aiki ne a ƙarƙashin su kaso mai rinjaye? Da Allah, wanne ne mai yawa? Eh? Wanda ba sa aikin ko? Su suka yi yawa. To yanzu a cikin mutum 100 da mutum 99 su sha wahala, mutum ɗaya ji daɗi, saboda jin daɗin mutum ɗaya sai a ƙyale mutum 99 cikin wahala? Hankali na duk duniya ya taɓa yarda da haka? To wai ku masu irin wannan magana, wani irin gidadawa ne ku? Me yasa ba ku taɓa karanta wani abu ba, halawai ba ku zama da iyayenku ma suka ba ku labarin duniya ko ba karatu? Dan in mutum ya zama da uban shi da kakan shi, wallahi tallahi ba zai zama irin wannan mahaukacin ba. Na ji wani shi kuma yana cewa ai in aka ce tunda aka kori Amerika sai an yi nadama. Nan kuka zamna a Conférence Nationale kuka kori Alƙur'ani, kuka ce ba ƙasar shi bace. Kuka kori musulunci, kuka ce nan Nijar ba ƙasar musulunci bace. Ku ba ku yi ba nadama, sai mun kori ɗan daudu muka yi nadama? Dan mun kori arne ɗan luwaɗi muka yi nadama? Dan mun kori kafiri za mu yi nadama? To na rantse da Allah, malam barkaji, billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da girman Allah da babu abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. Kar ku ɗauka akwai wani abu na sharri da zai iya samun mu daga wannan Turai ɗin. Babu shi. Mun rantse muku da girman Allah ba su isa su samar da mu wani sharri ba. Dalili, mun riga mun dogara ga Allah. Ban mu dogara ga Allah mu raka jin shakkar wani ɗan iska mutsiyaci ya mana barazana. Menene Allah yake gaya mana? Sanda mutane
فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Sanda mutane suke ce musu innan nasa qad jama'u lakum fakhashawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu.
وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Ai waɗannan mutanen duniya ta mai da Nijar saniyar ware, nan Najeriya ba ta yi da Nijar, wannan makwabta 'yan Benin ba sa yi da Nijar, Cote d'Ivoire ba ta yi, Senegal ba ta yi, wane ne ma bai yi, ga kuma Faransa, ga su kansu Tarayyar Turai, ga kuma ma Amerika ta shigo ciki. Sun taru ai sun mana yawa. A'a, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ai Allah ya ishe mu. Idan da za a share waɗannan ƙasashen da kake faɗi a doron duniya, mu ba za mu mutu ba su. Kuma idan da aka ce kar mu ƙara gaisawa da su, to ba abin da zai rage a rayuwarmu. Dukka a ce waɗannan ƙasashen su ce sun tattaru ba sa son ganin mu a duniya, in Allah yana son ganin mu a duniya sai an gan mu. Da haka nan kar ku yi tsammanin wai idan kai kana da siƙa da arna, mu muna da siƙa da Allah.
Mun rantse da Allah, mun kuma yi imani da Allah, billahi lazi babu abinda waɗannan arna za su iya mana ko shugabanninmu. Sai Allah ya raba su da ƙasan nan ƙasƙantattu, wulaƙantattu. Dole he sun saddaka, sun dawo, sun ce suna neman arziki, a ba su dama su yi aiki, a ba su dama, amma ba su zo ba a matsayin suna tada karan hanci da nihin zalunci. Wai kawai Amerika rubutu wata yo takarda kawai ta aiko, ga mutane na nan, sojoji na da mutane na farar hula za su je muku. Idan suka je muku, wato dukkaninsu za ku yi musu mu'amala irin mu'amala ta diflomasiyya. Ka san mu'amalar diflomasiyya ko? Mu'amalar diflomasiyya, idan ko mutum aka kashe ba za a mishi shari'a ba. Jami'in diflomasiyya ko ya kashe mutum a ƙasa ba a mishi shari'a ba, a kama shi, kuma ba a buɗe kayan shi, kuma ba a binciken ina zaya, kuma ba a bincika motar shi, kuma ba a binciken da wa yake mu'amala. To haka aka ba da dama, dole su zo. A haka suka zo. Me suka zo da shi ba a sani ba, me za su yi ba a sani ba, me suke ɗauka ba a sani ba, me suke kawowa ba a sani ba, da wa suke mu'amala ba a sani ba. Sharaɗi na biyu, idan suka zo za su yi tsari, system na communication ɗinsu baya haɗe da system na communication ɗin Niger. Da haka koda suna waya ba mu da izinin mu iya jin me suke cewa, da wa suke waya, bai da alaƙa da tamu. Sannan kuma duk kai kawansu da kayansu da wane ne ɗinsu, babu abin da za su zo su biya duwan, komai nauyin kaya, babu duwan. Sannan bayan babu duwan, in jirginsu ya zo ya sabka ko ya tashi ba za mu bincika ba. Sannan kuma idan suna so kayan su je can ko can, dole Nijar ta ɗauki nauyin wannan kuɗin ta biya a musu, ya yi tasarrafin kayan daga can zuwa can, amma ba tare da mun san me ake yi ba. Da Allah, menene bambancin shi da mulkin mallaka? Daman mulkin mallaka shine ka taho gidan mutum ka zamana ba izinin shi, kuma daga ƙarshe ka ce kai za ka raka ba da umarni a gidan kun bai da ikon yayi magana, shine mulkin mallaka. Yaya Amerika za ta zo kawai nan da shekaru 10, bayan mun daɗe a cikin bauta mun sami ‘yanci, Amerika kawai ta rubuto takarda ta ce ta maida mu bayi? Kawai wani mutum ƙwaya ɗaya ya sa hannu ya ce shi ya gamsu. Yanzu to in mutum ƙwaya ɗaya sa hannu kuka zo kuke azabtar da 'yan Nijar, to mutum ƙwaya ɗaya sa hannu ya ce kusan inda dare mu ba shi kenan ba. Wancan kunyar da in ya sa hannu ta shiga, ai ba kai abin asambulan Nijar ba ko mutum ɗaya ne ya sa hannu, kuma ba ku yarda ba in wani mutumin ya sa hannu kamar shi, ƙarya kenan. Da haka dole ne Amurka a tahi, kuma dole ne a rungumi talauci, ai haƙuri, mu ma mun sha wannan wuya, kuma ku je ku ɗanɗana ƙwarai kwa. Sai Allah ke cewa mi malam?
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Yace manna'il lil khairi, mai yawan hani ga dukkanin alkhairai, mu'tadin, dan ta'adda, masu mai yawan saban Allah, shine za a ma irin wannan. Sai Allah ke cewa
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Allazi ja'ala ma Allah ilahan akhara, wanda ya sa ma Allah wani abin bauta tare da Allah, wani abin bauta na daban. Allah ce fa alqiyahu, waɗannan kujehu ko wannan kujehu shi fil azabi shadid, cikin azaba mai tsanani. Ana kawo tasniya ana nihin mufradi a larabci, a wani nau'in larabci, shi yasa aka yi amfani da irin larabci aka ce fa alqiyahu. Wasu kuma suka ce a'a, ana nihin tasniya da she aljanin da ya ɓadda ka da kai da ka bi aljanin, a haɗa ku tare a an kwaɗe a jefa ku cikin jahannama. Sai Allah yake cewa
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
Ƙala ƙarinuhu, sai aljanin da ya ɓadda ɗan adam a nan duniya, shaiɗanin da ya ɓadda ka, sai ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, ma aɗagaituhu, ni ho wannan mutumin ba ni na ɓadda shi ba. A'a, Walakin kana fi dalalin ba'id, sai dai shi kan karan kanshi ya kasance a cikin bata yake bayyananne. Yanzu wannan yana faɗa ne dan ya kare kanshi. Ai ma adalatuhu, bani na ɓadda shi ba, walakin kana fi dalalin ba'id, bal kana huwa fi nafsihi dalan, shi ma a karan kanshi batacce ne, qabilan lil ba'il, mai amsabbanna ne, mu'anidan lil haqqi, mai tsaurin kai ne ga gaskiya. Haka aljanin da ya gaya mishi, ba ni ba ne na hallaka shi, shi ya hallaka shi da kanshi, dan ya zo ya ce na hallaka shi. Kaga wannan yayi daidai da faɗa Allah, wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'ada al-haqq
وعدكم وعلى الحق ووعدتكم فأخلفتم.
Wa akhlaftukum fa akhlaftukum.
فأخلفتكم.
Wa ma kana li
وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
fastajabtum Fala
تلوموني ولوموا أنفسكم.
Ma ana
ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي.
Inni
إني كفرت بما أشركتمون من قبل. إن الظالمين لهم عذاب أليم.
lahum azabun Allah ce wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru, sanda aka yanke hukunci na 'yan wuta su tahi wuta, 'yan aljanna su tahi aljanna, an gama shari'a, kowa ya san matsayin shi, an je wuta, an kai 'yan wuta wuta. To a cikin wuta he shedan ya aza wani katan abin hawa mambari zai yi jama'a 'yan wuta jawabi. Wa qala shaytanu, he shedan ya ce lamma qudiya al-amr, sanda aka yanke hukunci, ya ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq, ya ku mutane, ya ku dandazan 'yan wuta, su ce na'am. Yace inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq, a duniya Allah ya muku alƙawali, alƙawali na gaskiya, ya cika alƙawalin. Ya ce in an bi dokar shi zai kai wanda suka bi dokar shi aljanna, wanda suka bi suna can, ya cika musu alƙawali. Kuma ya ce in aka saba mishi zai kai wanda suka saba mishi wuta, kuma ga ku kun saba mishi, ga ku a wuta. Alƙawali ya cika ko bai cika ba? Ce ya cika. Ya ce wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ni kuma a duniya na muku alƙawali na ce ku yi abin da kuka ga dama, ba abin da za a yi kiyaman ma ba an yi ba. Fa akhlaftukum, na muku ƙarya, ba gaskiya ba ne. Ko ya zama gaskiya? Dole su ce eh, ba gaskiya ba ne kai. To kun ganni nan, ya ce kun ganni nan, eh, to ƙarya ce niki, maƙaryaci ne ni, cutar ku ce dai. Sai ce to amma fa fala talumuni wa lumu anfusakum, kada wanda kad in gi dan wutar da ya zarge ni ya ce ni na bata shi, ni na ɓadda shi. Kowa ya zargi kanshi, kai karan kanka mugu ne, za mu ce ta tar da mu je mu. Walumu anfusakum, domin ai da kuka ɓace ɗin, shin ma kana li alaikum min sultanin, da nace muku ƙarya ake ba an yi ba kiyama, ƙarya ake ba wutai, ku yi abin da kuka ga dama, aljanna ba gaskiya ba ce, kaza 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 kaza. Na ba ku hujja, dalili daga Allah mai ƙarfi da take kama hankali. Suka ce a'a. To amma da na kira ku da magana kawai sai kuka yarda ba hujja, tunda abin da kuke so na gaya muku, na gina ku akan shi kuka bi, kuma yanzu ku zo ku ce na ɓadda ku, ku zargi kanku, daman za mu ce ta tar da mu je mu. Da haka ban na ɓadda ku ba. Fala talumuni wa lumu anfusakum, ma ana bi musrikhum wa ma antum bi musrikhiya. Ni ba zan iya ba a gaza ku in ce te ku in raba ku da wannan musiba, kuma ba za ku iya ba. Kun gane ko? Dan haka inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Yau ma bari in gaya muku, na kafirta, na barranta daga haɗan da kuka riƙa yi da Allah. Allah ya ce ku yi, in ce kar ku yi, ku bari. Kaga kun maida ni matsayin, to ban yarda wannan matsayin da kuka bani ba, kai in ƙara ganin wannan biyayya. Ya ce musu inna zalimina, kuma lalle kafirai ire-iren ku, wallahi lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi ta dawwama. Allah tsare mu. Da haka nan sai shi wannan aboki na shi cewa ni ma da gaito. Sai Allah ce musu mi?
ولكن كان في ضلال بعيد.
Mun ji wannan.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Ƙala, sai Allah ya ce musu, ya ƙulun rabbi azza wa jalla lil insani wa qarinihi.
Min aljinni. Sai Allah mai girma da buwaya ya gaya ma ɗan adam kafiri da makusancin shi cikin aljannu ɗin, ya ce la takhtasimu ladayya. A sun zo suna ta rigima tsakankaninsu, ɗayan yana cewa ɗan adam mutumin shi mutum yana cewa ya rabbi, ya Ubangiji na, ai haza adallani, wannan shine ya ɓadda ni an zikiri ba da idja'ani, daga alqur'ani bayan ya zo min, shi ya hana ni in bi. Wa yaqulu, shi kuma shaydan din yana cewa ma adagaituhu, ba ni na halaka da shi. Ai Allah ce ku saurara, la takhtasimu ladayya, babu jayayya a gabana, rigima da gardama nan ba wurin ta ba ne. Magana ku tsaya kuna rigima kuna jayayya, a nan ba wurin ta ba ne. Wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id, tabbas na yanke muku hamzari ala arsilatur rusuli, akan halshen manzannina. Wa unzilat, na sabkar muku alkitab alkutub, litattafai. Wa qamat alaykumul hujaj wal bayan wal bayyinat wal barahin, na tsayar muku da hujja da hujjoji bayyanannu, na tsayar muku da dalilai da za su nuna muku girman Allah da munin saban Allah. Duk wannan abin bai ishe ku ba, sai kun zo nan kuna gardama a gabana? To ba magana gardama a gabana, an ƙare. A lokacin nan sai Allah ya ce khuduhu.
خذوه فغلوه.
Lokaci yayi. Sai Allah ya ce
الجحيم صلوه. ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Me yasa?
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Allah ce khuduhu fa gulluhu, a kama shi kafirin, a sa mishi anko, sannan a daddaure shi da sarka, sun maljahi masalluhu, a kai shi a nasa a cikin, a tsunduma shi a jahannama ta ƙone shi, ya kori da ita. Me ya sanya? Allah ce innahu kana la yu'minu billahi azim. Duk wannan abin da ya jayo mishi, bai ba imani da Allah mai girma. Shi ba wanda ya raina Allah, dokar Allah ce yake wulakantawa. Ya yarda da su mutane, amma bai yarda dokar Allah ba. An gane ko? Da kai Allah ce to la taktasamu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Dan haka nan sai Allah yake cewa
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Ma yubaddalu qawlun ladayya, ba a musanya magana a gabana. A bai yiwuwa na riga na yanke hukunci, na ce ga abin da za a yi, kuma yanzu ya zo wani ya zo a canza wannan magana, ba ta yiwuwa. Wa ma ana bi zallamin lil abid, ni kuma ban kasance ina zalunta wani ɗaya daga cikin bayi ba. Lastu, ni ban kasance ba, a'azabu ahadun, in azabtar da wa ahadan, wani mutum ƙwaya ɗaya, bi zambi ahadun, da zinihin wani ɗaya. Ba na azabtar da ahadan bi zambi ahadun, mutum ko mutum kwaɗe ba na azabtar da shi da zunubin wani. Walakin la u'adibu ahadan illa bi zambihi, sai dai ni inji Ubangiji ce ba na azabtar da kowa, kowane mutum sai da zinihin shi. Ba da qiyamil hujjati alaihi, bayan an tsaida mushi hujja, an yanke mai hamzari, to sai a mai azaba. To bayan haka kuma za a canza wata magana? Ku tafi kawai wuta, sai a tafi da su wuta. Allah ya tsare mu. To anan ya kamata mu dakata saboda lokaci yayi. In Allah ya kai mu gobe sai mu tashi a maganar jahannama, yawma taqulu jahannama halim tala'at. A ranar da ake cewa jahannama ko ta cika, kaga wannan ya nuna he an cika ta, in ma bata cika ba he an ƙara mata. Allah tsare mu, Allah ka shigar da mu aljanna, Allah ka gafarta mana, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa aljanna ce makoman mu, Allah ka amsa mana ibadodin mu, Allah ka amsa mana wannan azumi namu, Allah ka amsa mana da addu'o'in mu, Allah ka taimaki ƙasar mu, Allah ka taimaki shugabanninmu, Allah ka taimaki jami'an tsaronmu, Allah ka ba su sa'a, ka ba su nasara akan makiyansu, ka ba su kariya da kariyarka, ka tabbatar da su. Ya Allah, ka kare dukkanin haɗin Nijar, ka sa arziki mai yawa mai albarka a cikinta. Ya albarkacin huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wa shahada.
الرحمن الرحيم، الله الرحيم، الله الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد البائس الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقتدر الجامع الغني المغني المعطي المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم دمر أعداءنا، اللهم دمر أعداءنا وأعداء، اللهم دمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أذل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم عليك بأمريكا، اللهم عليك بأمريكا، اللهم عليك بأمريكا، اللهم دمرهم، اللهم دمرهم، اللهم دمرهم تدميرا، اللهم دمرهم تدميرا، اللهم دمرهم تدميرا. اللهم فعل بهم كما فعل بأصحاب الفيل، ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. يا إله الأولين والآخرين، يا من ليس كمثله شيء، يا بديع السماوات والأرض، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ya Allah, ka taimaki wannan ƙasa tamu. Ya Allah, ka girma wannan ƙasa tamu. Ya Allah, ka zama da wannan ƙasa tamu lafiya. Ya Allah, ka sa albarka ga wannan ƙasa tamu. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah, ka yi mana arziki mai yawa mai albarka. Allah, ka shirye mu, ka shirye ƴaƴanmu, ka shirye ƙannanmu da matanmu da yaranmu da ɗiyanmu da yayu da iyaye da dukkanin mu. Allah, ka shirye mu. Ya Allah, ka gafarta mana suka mutu daga cikin mu. Ya Allah, ka yi mana lafiya ga masu marasa lafiya daga cikin mu. Ya Allah, ka ƙara lafiya da albarka a lafiya ga wanda suke lafiya a cikin mu. Waɗanda suke da wasu ayyuka ko suke nema, Allah ka ba masu nema. Wanda suka samu, Allah ka sa albarka. Masu dukiya, Allah ka sa ma dukiyarsu albarka. Masu neman dukiya, Allah ka ba su. Ya Allah, ka sa mata albarka. Allah, ka sa duk ayyukan da za a yi da ta na neman aljanna ne. Ya Allah, kada ka ba su damar su yi sabanka da dukiyar da ka ba su. Ya Allah, ka tsare su, ka kare su, ka rufa musu asiri. Ya Allah, ya Allah, dukkanin mu Allah ka rufa mana asiri. Allah ka gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.